Wadda mace ce ta ce ba ana yi ma mata wa'azi kullum, ana cewa su bi mazajensu. To amma ba a cika, ita bata cika jin su ma maza ana ce musu su ji tsoron Allah su riƙe matansu tsakani da Allah ba, saboda mijinsu yana tare da su, da ƙyar ake ci, da ƙyar ake sha. Yara akan koro su da makaranta su yi wata ɗaya, wata biyu ba su je makaranta ba, sai su matan shi su biyu sun haɗa kai sun je wurin iyayensu sun nemo abin da za su nemo, a har haɗa a sayar da na sayarwa, sannan a mayar da yara makaranta. To yanzu kwatsam ya zo ya ce aure zai ƙara saboda wasu 'yan kuɗi da ya samu. To ta ce a yi ma maza wa'azi su ma su ji tsoron Allah, su san fa cewa ba maza kaɗai ne ke da haƙƙi kan mata ba, su ma mata suna da haƙƙi a kan maza. To alhamdulillah, wannan magana da ta faɗi gaskiya ce. Mazaje da dama suna ƙuntata ma mata, musamman nan ƙasar Hausa. Maimakon su riƙa tunawa da Allah, su riƙa tuna da cewa suna da 'ya'ya ko kuma za su haifi 'ya'ya mata, shin suna son a yi ma 'ya'yan nasu yadda suke ma matan nasu na aure ko ƙaƙa? Sannan su tuna da suna da 'yan uwa, suna da ƙanne, suna da yanne, suna da sauran 'yan uwa waɗanda suke makusanta. Shin suna son a riƙa yi musu yadda su suke ma matan nasu? Kun ga ba su so. Amma kuma gashi Allah ya ɗora amanar 'ya'yan mutane ga hannunsu, maimakon su riƙe su tsakani da Allah, sai su riƙe su riƙo wanda ko mahaukaci aka aje ya tsaya ya duba ya san ba a sa Allah ciki ba. Wani ya taɓa zuwa mata zai ƙara, amma aka zo ka ga gidan shi, matan shi biyu duka ɗaki ɗaya suke kwana, shi kuma shi ke da ɗaki ɗaya. In yana ɗakin wannan, ita waccan sai ta koma ɗakin waccan su kwana tare, sai 'ya'yan waccan su koma ɗakin waccan su kwana tare. In ya dawo ɗakin wannan, sai 'ya'yan wannan su kwaso su komo su haɗe da 'ya'yan waccan da ita. An fahimce da nika nufi ko? Duk wanda yake ɗakinta, to 'ya'yanta sai su koma ɗakin abokiyar zaman, su game da abokiyar zaman da 'ya'yan na abokiyar zaman su kwana guri ɗaya. Amma yanzu gashi ya samu wani ubangida da yake da shi, Allah ya kawo shi, ya gana yadda suke ciki, ya gina mai wata shiya can gefe daban. Maimakon kowace mace ta dawo ɗakinta da zama, shi kuma ya koma waccan shiyar, wadda duk take ranar ta sai ta je ta same shi can ko? A'a, mata zai ƙara. Wannan shifting ɗin har yanzu bai ƙare ba. Kaga ya koma kamar wutan NEPA ko? Wannan shifting har yau bai ƙare ba. Na ce to ni babu hannuna ciki irin wannan ƙara auren, babu hannuna ciki, ku ji tsoron Allah. Suna fa da zuciya, suna jin ciwo, suna jin zafi. Duk lokacin da aka yi maganar wata ta kusanci mijinsu sukan ji haka nan. Amma Allah cikin ikon shi ya halatta maka ka auri mace huɗu. Matan nan huɗu ko ba a ce in ba ka da hali ka yi su ba. Hadisan da ake lallabewa ƙarƙashin su a ce a ƙara aure, a ƙara aure, Sheikhul Islam Ibn Taimiyya ya walwale wannan matsalar. Wanda bai da hali, bai iya ɗaukar lalurarsu, ya kai 'ya'yansu makaranta, ya ɗauko su makaranta, ya ba su abinci, ya ba su abin sha, ya ba su magani, ya ba su sutura, su wadata. Wanda bai da hali haka, to bai halatta gare shi ce zai je ya ƙara aure ba. Hadisin Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi da ake yawan kafa hujja da shi ba hujja ba ne. Lokacin da wata mata ta zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulallahi, inni wahabtu nafsi laka, Na ba da kaina kyauta gare ka ya manzon Allah, ka aure ni kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga kai sama haka, ya yi dubi zuwa gare ta, sannan sai ya soke kai, bai sake dubawa ba. Ga alama ba ta yi ma annabi ba. Fakamat kiyaman tawilan, ta tsayu tsayuwa mai tsawo, ba wanda ya ce mata ƙala. Don haka fakama rajulun, sai wani mutum ya miƙe daga cikin sahabba annabi. Fakala ya Rasulallah, ya Rasulallah, zawwijniha in lam takul laka biha haja. Auren me ita yan dai baka da buƙatar ta. Manzo Allah ce kana da abin sadakin ta? Yace ma indi illa izari haza. Yace ban da komai face wannan dan gyautan nawa. Manzo Allah ya ce to idan ka tube shi, wani zane ne wanda ake ɗaura sai a yi kamar an sa wando. Indiyawa suna yawan haka nan ko? Kuna ganin shi ga Indiyawa. Zane ne amma za a ɗaura shi a gyaggyara shi, sun suka sai yadda suke dabara sai koma kamar wando. To wannan izar ɗin shi kaɗai gare. Manzo Allah ya ce to in ka ba ta wannan gyautan naka, in a tsaita ha'iyya jalasta la izara lak, in ka ba ta wannan gyautan ka zauna kai ka da wani gyauto ka zauna tsirara. Annabi ya ce iltamis, je ka nemo, iltamis sai an ko faltamis sai an, je ka nemo wani abu. Ya je ta nema bai samu ba, ya dawo, ya Rasulullahi, na je na nema ban samu ba. Ya ce kai je ka nemo, iltamis walau hataman min hadidin, ko zoben bakin ƙarfe ne je ka nemo. Ya je ya nema bai samu ba, ya dawo, ya Rasulullahi, ban samu zoben bakin ƙarfe ba. Manzo Allah ya ce hal ma aka min alqur'ani shay'un, shi akwai wani abu na alqur'ani gare ka wanda za ka yi iya sadakin ta da shi? Da yake sahabi ne, ƙala na'am, ya ce eh lalle akwai qur'ani ga kaina, ma'i sura kaza wa sura kaza wa sura kaza li suwarin sammaha. Ya ambaci surori, sura kaza da sura kaza ce duk ya haddace. Annabi ya ce inni qad amkahtuka ha bima ma'aka min alquran, na auren ma ita da abin da yake gurinka na alqur'ani. Sai malamai sai su kafa hujja kenan wanda bai da ko kwabo, bai mallaki komai ba, zai je ya ƙara aure ko? Wasu masu ce in talauci ya ƙara matsuwa, talauci ya ƙara matsuwa ya ƙaro, in talauci ya ƙara matsuwa ya ƙara matsuwa ya ƙaro. Za ga game suka ma cikin kejin tantabarin ne. Wani da ya samu kuɗin ma za a ga yauce za a kashe ko kuma a kashe kicin. Kaga ana farar ƙasa, ana shafa fenti, ana gyara kicin, za a maishe shi ɗaki. Shi kuma ita tsohuwa ta yi sai ta matsa gaba, don gidan fa tare da tsohuwar tasu ake zaune duka. Sai tsohuwar ta matsa gaba cikin wani ɗakin kaji can, sai a share mata a gyare mata, sai ta koma can. Haka dai za ka ga ana ta abu babu tsari. In ka yi magana wani zai kafa muka hujja da wannan hadisin. Sannan ga aya alkur'ani ko fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i wa ankihu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
To kaga sai su kama, sai su baka hujja da wannan ayar cewa fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, ku aure abin da ya muku daɗi daga mataye, masna biyu biyu, wasu lasa da uku uku ko waru ba'a da huɗu, duk wanda ya muku daɗi. Don haka su biyu ya musu daɗi za su yi biyu. Wani ya ce shi uku ya mai daɗi shi zai yi, Allah haka ya ba shi damar ya yi. To amma cikin talauci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'ashar shababi ko? Ya ce ya ku jama'ar samari, wanda duk ya samu dama daga cikinku ne ya aure to falyatazawwaj, ya aure. Wanda duk ya samu dama, man istata'a minkumul ba'a, wanda duk ya samu abin da ake kira alba'a to falyatazawwaj, ya aure. Wasu malamai suka ce alba'a shine ya samu lafiyar zama ɗa namiji wanda yake na iya saduwa da ya mace, to falyatazawwaj. Shekul Islam ya ce ba haka ake nufi ba. Wanda ya samu hali yana da dukiyar da zai iya aure ya kula da mace, yana nan cikin Majmu'atul Fatawa. Wanda zai iya kulawa da mace shi aka ce ya aure, ba wanda bai iya kulawa da ita ba. Domin Annabi ya ce wanda bai samu dama ba fa, ya ce ina horon shi da ya azumi ko? Fa inna mi fa innahu lahu wija'un, domin azumin nan gare shi daddakewa ne. To wanda bai da sha'awar saduwa da ya mace, bai da lafiya, aka daddakewa kuma a rashin lafiya ta riga ta daddake shi ko? Don haka wanda bai da hali ne ake magana, to ya yawaita azumi domin azumi ya zama daddakewa ga sha'awa ta. An fahimta? So sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Mata sun kawo wannan, su kuma matan su ma su ji tsoron Allah. Akwai lokacin da mijinki na iya ɗaukar halin ɗawainiyarki da ke da abokiyar zamanki, kuma ya cishe ku, kuma ya shayar da ku, amma kuma sai ku ɗauki rikici, ku ɗauki fitina ko? Har an sunanta ma sai ai mata kayan ɗaki in za a kawo mata kishiya. Ina Allah ya ce ayi? Ina Annabi ya ce ayi? Babu inda aka ce a canza mata kayan ɗaki, babu inda aka ce a canza mata wani abu. Wannan ƙarin ɗawainiya ce da ƙarin nauyi kawai kan maza. Ki bari ya ƙara matan, ya fi ya je ya nemi wasu matan banza. An fahimci wannan? Ki bari ya ƙara, ya fi su koma can waje suna lalaci. Abinda yau muke gani ya ishe mu. Duk wanda ke ganin abinda mazaje ka yi yau waje ya san da cewa duniyar ma ne ta kusa ta tashi. Barna ga ta nan ta bayyanu. Matan ga su nan ba su ko san darajar me ake kira mace ba, ba su ko san darajar me ake kira mace ba. Wani ke ba mu labari, gaskiya yake faɗi ko ba gaskiya ba Allahu a'lam. Ya ce suna tafe, 'yan mata na tafe haka, 'yan matan sun ba da baya, sai akuya ta yi kuka. Jin kukan akuyar sai 'yan matan kawai suka waiwayo, da ni ake, wacce ce da ni? Sun azama wasu aza kiran su ne ake yi. Kukan akuya. Don haka tafe suke jiran kawai suke a kira su. Kamar ba ya mace ba, wadda ko ke ji an kira ki ɗin ki ƙyale ki ci gaba da tafiya. Idan yana son ki ya bi ki gidanku, ko kuma ya sake kira, ya sake kira. Hayas abin da zaki, ni matar aure ce, in matar aure ce ko in ba matar aure ba ce, ka same mu gidanmu wuri kaza wuri kaza, ko waiwaiwa kada ta yi, ka same ni gidanmu guri kaza guri kaza inda iyayena, sai ka yi magana, ta ci gaba da tafiya, ko waiwayo shi kada ta yi. Amma akuya na kuka sai suka aza kiran suna aka, sai suka waiwayo, har sun fara kila masu wannan ta ciwo kwalar wannan ne aka kira baki ba. Kaga sun zubar da mutuncin mata, sun zubar da kiman mata. Kuma duk wanda aka kira da an ce a laɓa lungu a taɓa jikinta, duk abin da ake so a yi da ita ma za ta yadda a ba ta kuɗi ko a yi mata alƙawarin aure ko. Kaga sun lalace. Don haka mata a ji tsoron Allah a gyara. An fahimci wannan? A ji tsoron Allah a gyara. Sannan idan kuna son a daina ƙare-ƙare aure ko a rage ƙare-ƙare aure, to ku uwayen matan ku daina sako 'ya'yanku da tsirara. Ma dama suna fitowa da tsiraici, to dole sai an ɗauko miki waren ɗiyarki an kawo miki. Amma idan yarki za ta fita, ki sa mata sutura ta musulunci ta fita ta rufe jikinta, har ma idan akwai niƙabi ta ƙara, mustahabbi ne, sunna ce mustahabbiya, ta ƙara. To sai ki ga duk da ƙare-ƙare auren ya rage yawa.
Amma kun saka 'ya'yanku suna yawo da tsiraici, suna ba mazaijenku sha'awa. Ke kuma ya zo ya iske ki gida, ke yi kwadab, ba abin da ke sha'awa gare ki. Walo dai ya koma kamar bunsuru, ya kama biyar 'ya'yan mutane, ya kama lalata 'ya'yan mutane, walo kuma mi, walo kuma ya komo ya ce aure zai ƙara, ɗayan biyu. To mai daman ne, mai tsoron Allah ne zai ce ya ƙara aure. Kuma wannan lokacin sai dai a lallashe shi, amma ba wanda ya isa ya ce mishi lalle lalle ba za ka ƙara ba. Ni in ya yi tsaye ya ce zai ƙara, mai za a yi kuma? Ba abin da za a yi, sai dai ki ci haƙuri, ki ci na annabi dole. Haka ma ku daina fita ta batsa, fita ta tsiraici, kuna tallar jikinku. Ku daina shiga social media kuna tallar jikinku in kuna son haka. Amma ma dama ba ku daina ba, mazan ba za su daina ganin sha'awar 'yan mata ƙanana masu ƙananan shekaru ba. Don haka ba za a daina kawo muku ƙanana ba, yara. Kuma sai Allah in za a iya muku adalci, don ba kowane namiji ke iya yi muku adalci ba. Don haka da ku da mijin da waɗanda aka kawo duk gaba ɗaya ku jefa kanku cikin wuta. Shi dai kasa adalci ya shiga wuta, ko wadda aka kawo ta ga an karkatu kanta, shaiɗana sai wadda bata iya ba, ita ma ta jefa kanta wuta. Ita kuma ke da aka kawo ma kishiya, bakar magana, fushi, ba zage-zage da sauransu, ke ma ke jefa kanki, sai ku haɗu cikin wuta ku ci la'antar juna. Don haka kuma matan ku ji tsoron Allah ta naku ɓangare. Mazan suna kawo mana kuka, muna ji. Don haka kuma kuna kawo kukan ana ji, to a yi adalci. Ku ji tsoron Allah, ku lulluɓe jikinku, ku yi fita irin ta musulunci, ku kyautata. Su ko mazan jin su ji tsoron Allah, su ga cewa sun iya ɗaukan nauyinku, sun iya ba ku abinci gabanin su yi magana ƙara muku abokanin zama. Ina fatar an fahimci wannan. Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sani.